Godiya ta tabbata ga Allah rayi mai kula da komai, wanda gyangyaɗi baya kama shi balle bacci. Yabo da aminci su tabbata ga wanda ya fi halittu tausaya kansu, mafi gaskiyar mutane, mafi amanar mutane, shugabanmu, masoyinmu, mai cetonmu, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani abu mara daɗi wanda ya faru a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara, inda Muhammad Haruna ɗan talaka, kamar da yake wa kansa da laƙabi da hakan a shafin sada zumunta, inda ya rubuta Muhammad wato Haruna ɗan talaka first born, ma'ana dai shi ɗan fari ne, ya wa kansa laƙabi da ɗan talaka. Ya yi wani rubutu wanda ya tashi hankalin mutane a safiyar yau, inda ya sanar da cewa wasu mutane waɗanda ba a san ko su waye ba sun je har gida sun halaka mahaifiyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ɗan lokaci ya sake posting ya sanar da lokacin da za a gabatar da jana'izar wannan baiwar Allah. Wannan shine abin da wannan bawan Allah ya wallafa a shafinsa bayan wasu 'yan wallafe-wallafe da ya a shafinsa, waɗanda daga jiya, shekaran jiya, ya saka sababbin hotunansa a shafin tare da share na karatukan wasu daga cikin malamai. Wanda kuke gani wannan shine shafinsa a shafin sada zumunta. Kuma rubuce-rubucensa sun nuna aƙidarsa cewa ɗan uwa ne ahlus sunna, domin duk malaman da yake sharing ma za ga malaman sunna ne. Kamar da kuke gani ga malamai irin su Sheikh Muhammad bin Uthman Kano, irin su Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, su Sheikh Kabiru Haruna Gombe da sauransu, duka ya yi share ɗin karatunsu. Wa uba na ci karo da wani rubutu da ya yi inda ya faɗi bambanci tsakanin ahlus sunna da wasunsu shine hujja, kamar da kuke gani. Wannan shine wannan bawan Allah wato Muhammad Haruna ɗan talaka wanda ya wancan rubutu yana mai sanar da mutuwar mahaifiyarsa. Daidai da abin da shafin ya nuna, shi malamin makaranta ne wanda ya koyar a gurare daban-daban. Wannan shine abin da ya faru, kuma babu wasu bayanai da suka fito game da kisan zuwa yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanta, ya gafarta mata, ya haska kabarinta, ya sa ta.
Sai dai wannan hoton da kuke gani hoto ne kawai da muka sa domin misali, ba shine hakikanin hoton mahaifiyarsa ba.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa da ke ta faruwa a arewacin Najeriya shekaru sama da kusan 10, an tafi shekaru 20, kullum abin sai ƙara gaba yake maimakon abin ya sauƙi. Harkokin ta'addanci, duka kashe-kashen da ake yi a Najeriya ba sa wuce ɗayan uku, ko dai kisa ne da wasu suka yi da sunan 'yan fashi ne su waɗanda za su tare a hanya ko su je har gida su nema wato su kwashi kuɗin mutum kuma su halaka shi, ko kuma kisa ne da za su yi da sunan garkuwa su kama wani mutum su tafi da shi su ce a biya su kuɗin fansa, in an ƙi biya su kashe shi, kamar da ya faru da wata budurwa 'yar Abuja wacce ke karatu a Jami'ar Bayero jihar Kano, wacce aka sace ta da 'yan uwanta, daga bisani aka halaka ta saboda ba a biya kuɗin fansa ba. Daga cikin kashe-kashen da yake faruwa, wanda wannan matsalar ta garkuwa matsala ce da ke ci gaba da ciwa Najeriya tuwo a har wanda wannan matsalar ta garkuwa har zuwa yanzu Najeriya ta kasa daƙile matsala ɗin. Bayan wannan abubuwan sun ƙara zafi sosai a wasu jihohi na arewacin Najeriya, inda muka ji an je wata kwaleji a jihar Katsina, wato wannan matsala ta garkuwa da mutane ƙara tsamari take yi a Najeriya, domin kuwa bayan waɗannan 'yan mata, wannan matsala ta garkuwa da mutane kullum ƙara tsamari take a Najeriya, domin kuwa bayan wannan budurwa da aka halaka kuma ma an ƙara zuwa makarantar Alƙalam da ke jihar Katsina an sace wasu ɗalibai da ke kan hanyar komawa su ta makaranta. Wanda wasu ɗaiɗaikun rahotanni da muke ji marasa daɗi. Duka waɗannan abubuwa ne da suke faruwa a Najeriya ta dalilin zalunci na shugabanni karo na farko, da ƙin zartar da hukunci karo na biyu, da kuma rashin tsari da doka tabbatacciya mai zaman kanta ko da kuwa an rubuta ta, da kuma rashin tsari da zaman barkatai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya share mana kukanmu ya kawo mana ƙarshen wannan kashe-kashe. Yana da matuƙar muhimmanci mu cike muku da bidiyon Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya inda ya tsokaci akan wannan matsala ta kashe-kashe wacce ke ƙara zama rampant a arewacin Najeriya.
Kashe mutum ba ƙaramin haɗari ba ne. Idan ka ji bayanin uƙubar da Allah ya tanada a kan mai kisan kai, wallahi in ka taɓa yi za ka ji kamar ma da baka zo duniya ba da ya fi maka alheri. Da ka duk abin da zai kai ka kashe wani kar ka yi. Da ka kashe wani gwanda a kashe ka ya fi maka. Ku gode wa Allah da Allah ya muku ni'ima, ya turo muku da annabi mai son ku, Annabi mai ƙaunar ku sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum haram, jininku a tsakaninku, dukiyarku a tsakaninku haramun, kamar yadda yau aka haramta muku wannan rana a wannan gari naku na Makka. Haram ne mutum ya zubar da jinin ɗan uwansa, kai ba wai musulmi ba, kafiri wanda baya sallah haram ne ka kashe shi. Dan me yasa za ka kashe shi? Me ma? Dukiyar wani taro, duk wanda ya ci kuɗin da ba nasa ba wallahi sai ya biya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah ka rama mu da mutuwa da hakkin wani akan mu. Allah, Allah, Allah kada ka jarrabe mu da cin kuɗin wani mu mutu. Ya Ubangiji, duk hakkin wani da ke kanmu Allah kan ka ɗauki ranmu sai ka sa mun biya shi. In mun mutu kuma mu biya ba, Allah ka biya mana a cikin taskarka. Dukiyar wani, cin amana, baba kere da hakkin wani. Wato ka san illar, ba za ka taɓa shiga aljanna da hakkin wani a kanka ba, sai an biya. Get ne kurin da zai hana ka shiga aljanna matuƙar akwai hakkin wani a kanka. Kar wani ya yadda ya tara wa kansa bala'i wallahi. Ka je ka ci kuɗi, ka ci hakkin wani da baka da ladan da za a iya biyan shi. Tsare jinin mutane bai shafi mumini kaɗai ba, har kafiri, har Ahlul kitabi, har mushriki wanda suke cikin musulmi suka shiga darul islam. Allah ya haramta mana mu yi kisan kai, mu zubar da jini don ba a santa da hankali. Idan da wani kafiri zai zo ya nemi makotakar wani ɗan uwan shi musulmi da suke zaune a gari guda, ana yaƙi ko ana kisa, sai wani kafiri sai ya zo ya ce bari dan Allah musulmi ka kare ni, sai ya shiga gidan musulmi, to haramun ne a kashe wannan kafirin saboda ya nemi alfarmar musulmi. Musulmin darajarsa ta isa ya tsare wani kafiri ya hana kar a kashe shi. Kuma an halatta musulmi ya riƙe kafiri ya ɓoye shi ya ajiye shi saboda amanar da ke tsakaninsu, ko makotaka ko kasuwanci ko noma ko wani abu. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Qur'ani ne wannan. Ibn Umar yake cewa yana daga cikin abubuwa masu matsala, tashin hankali da damuwa da ba mafita ga wanda ya jefa kansa, zubar da jini. In ji Ibn Umar, duk wanda yake da ɗabi'ar kashe mutane ya shiga uku, bai da mafita. Duk wanda yake kashe ɗan adam ko yake zubar da jini bai gairi hillihi ya shiga uku, la makhraja, bai da mafita. Wannan ahadithul wa'iz ne na tsoratarwa, ka kiyaye zubar da jini. Yau ku tuno yaranmu da masu ke shaye-shaye, mutum ya sha ƙwaya ya fasa gindin kwalbar Coca-Cola ya fasa cikin wani. Mun sha gani a garin nan ba ɗaya ba biyu ba. Akwai masu yawo da wuƙa, da an yi hayaniya fat za ga ya zaro wuƙa kurin ya cika ma ya kashe ka. Malam, a cikin hayaniya yanzu yanzu sai ka ga gawa a ƙasa wallahi. Saboda me? Yaranmu ba su san haɗarin zubar da jini ba. Akwai malaman da suke gani tuba ma in ka kashe mumini da gangan, tuba ma in ka tuba Allah bai zai karɓa ba. Akwai masu wannan ra'ayin. Wannan Ibn Umar din yana daga cikin wanda da gangan ka zo ka zubar da jinin mutum ya ce baka da mafita. Ka kashe wani, ka je ka zubar da wani, kuma ka je gaban Allah kana sa aljanna. Musulunci ya tsare muku jininku, ya hana ku dukkan abin da zai kai ku zubar da jinin wani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa kisan kai da shirka a Cikin wannan aya, walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. La yad'una ma Allah ilahan akhar shirka, wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah kisan kai. Da shirka da kisan kai a wannan ayar Allah ya hada shirka. Ka san shirka shine zunubin da in ka mutu wallahi baka shiga aljanna ba. To yau a cikin ayar nan Allah ya hada da shirka da kisan kai. Kurin sai mutum ya zo ya kama sana'a bai da aiki, sai dai a ɗauke shi ya je kashe wani. Yanzu a ƙasan nan fa akwai waɗanda su kawai aikin su in kana so a kashe maka wasu ko wani, ka ba su kuɗi kawai za su je su kashe shi cikin dare, za su bi gida su je su kashe shi. Su sana'ar su kawai suna kwance ne, wa za a kashe kawai. Ga sunan da yawa a hannun 'yan sanda, ga sunan da yawa suna yawo da cin su da shan su, kawai kisa kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, kaji alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Har yayi maganar shirka a nan har izuwa ƙarshe da ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kar ku kashe rai da Allah ya haramta sai da haƙƙi. Manzon Allah yana cewa ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Shirka da Allah halaka ne, sihiri halaka ne, qatlun nafs kisan kai, zuban da jini, kashe wani. Wallahi ko soja kake ko ɗan sanda da bindiga kaje suka tura ka ka kashe wani, billahi azim sai ka tsaya gaban Allah ka yi bayani. Ka ji da kyau. Ibn Umar yana cewa manzon Allah yana faɗa, mumini ba zai gushe ba yana cikin sauƙi da yalwa a cikin addininsa malam yusib daman harama, matuƙar bai zubar da jini na haram ba. Ana kana cikin kwanciyar hankali, kana cikin nutsuwa, kana cikin daidai, matuƙar baka taɓa kashe wani ba, baka taɓa jinin wani ba. In ka taɓa jinin wani ba zaman lafiya tsakaninka da Allah. Ka ji da kyau. Hadisin Bukhari, manzon Allah yana cewa duniya karab kajab, la zawalu duniya, duniya ta ƙare, duniya ta tashi. Ahwanu shi yafi sauƙi a wajen Allah min qatli rajulin muslim, akan ka kashe mutum musulmi ɗaya. Baka gane hadisin ba ko? Baka gane jawabi na ba ko? Duniya, kaga wannan duniyar da kake ganin ta, a wajen Allah da ka kashe mutum ɗaya musulmi, wanda Allah ya tashi duniyar gaba ɗaya, ko wani abu ya zo duniyar ta ƙare gaba ɗaya, a naɗe ta. A wata riwaya, da ka kashe musulmi ɗaya, gwanda ka je ka sa diga ka rushe ɗakin Ka'aba, shi ya fi sauƙi a wajen Allah. Kaga dai Ka'aba ko a ce yau wani ya zo da gire da ya rushe ta, to shi ya fi sauƙi a wajen Allah akan zubar da jinin mutum ka kashe shi. Ina wanda suke bin gidaje suna kashe mutane? Ina wanda da sunan sata ko kabilanci ko ta'addanci suke kashe mutane? Ina barayi da sunan sata, ku je gidan mutum ku karɓi kuɗinsa ku kashe shi, ku tsaya da zunubin satar kawai ya ishe ku. Ina yan fashi da makami? Ina yan ta'adda? Ina wanda da sunan addini da saɓanin aƙida ake tura su je su kashe wasu? Ku gudu ku ɓoya. Akwai Allah, inna rabbaka labil mirsad. Kaga Ka'aba gwanda ta rushe, kaga duniya gwanda ta ƙare akan kashe mutum musulmi ɗaya. Allah ya faɗa cikin Qur'ani, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, hukuncinsa dan jahannama ne har abada. Aya ce fa wannan, wanda ya kashe mumini da gangan, billahi azim, ko direban mota ne kai kana tuka mota, kake tukin ganganci, ka shiga gari kana gudu over speed, high speed, ba birkin kirki, ba tayar kirki, ka je ka kashe mumini, Ɗan wutar jahannama ne kai har abada.